Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Abdulmumin Abubakar Tsanyawa ɗauke da labaran Barka da Asuba.
Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ƙara wa'adin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyu da tsawon kwanaki 6 masu zuwa. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ɗage lokacin zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa ranar 6 ga watan gobe. Tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya bayyana cewar bai kagu da cewar lallai sai ya zama shugaban ƙasa ba. Da ƙetare kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta ce za a iya kawar da cutar ƙyandar birrai matuƙar aka ɗauki matakan da suka dace. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta asabacin ƙarshen mako, 27 ga watan Shawwal, shekara 1443 bayan hijira tafiyayen halitta na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara, daidai kenan da 28 ga watan Mayu na shekara 2022 miladiya. Kuma yau take rana ta musamman da Arewa Rediyo take cika shekara 6 cif cif da fara gabatar da shirye-shirye. To bari mu fara labaran inda hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta tsawaita wa'adin lokutan gwanin zaɓen fidda gwani a tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar nan har sai nan da kwanaki 6 masu zuwa. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta kuma shugaban kwamitin wada kan masu zaɓe, Festus Okoye, ne bayyana haka cikin wata sanarwa da aka fita ranar Juma'a. Daukar matakin ya zo ne 'yan sa'o'i bayan da shugabannin wasu jam'iyyu a ƙasar nan suka gana da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa, Farfesa Mahmud Yakubu, a shalkwatar hukumar da ke birnin tarayyar Najeriya. Shugaban jam'iyyar ADP Sani Yabagi ya ce matakin ƙara lokacin ya zama tilas bisa la'akari da yadda jadawalin gwada zaɓuka yake a halin yanzu, wanda ya kasance mai tsauri a tsakanin jam'iyyu. Nan kuma jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ɗage lokacin gwada babban taron ta na ƙasa don fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa ranar 6 ga watan gobe maimakon gobe 29 da aka tsara yin zaɓen. Sakataren yada labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa jim kaɗan bayan da hukumar zaɓen ta tsawaita wa'adin gudanar da zaɓukan fidda 'yan takara da kwanaki 6 farawa daga jiya Juma'a. To sai dai kuma babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce ba ta farin ciki da matakin da aka ɗauka, inda ya ceceki hukumar zaɓen ta ƙasa game da ƙara lokacin gudanar da zaɓukan fidda gwani da kwanaki 6. A wani zaurance da kakakin jam'iyyar na ƙasa Dodo Ologun Abaye ya ce hukumar zaɓen ta canza salon yadda ake tafiyar da ƙwallo lokacin da ake tsaka da ganiyar wasa, inda ya ce samun tabbaci kan gudanar da zaɓuka shine ƙashin bayan demokuraɗiyya. A lokacin da yake mayar da martani a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja, inda jam'iyyar ta tsara yin zaɓen fidda ɗan takararta na shugaban ƙasa yau, ya ce matakin ba zai yi wa 'yan Najeriya daɗi ba. To 'yan kwanaki bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP, a zaka mutumin da ya nemi takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP Peter Obi ya bayyana komawarsa zuwa jam'iyyar LP. Obi ya bayyana matakin da ya ɗauka ne cikin wani saƙo da wallafa a shafinsa na Twitter jiya. Kazalika ana sa ran zai tsaya takarar shugaban ƙasar ne a ƙarƙashin sabuwar jam'iyyar. A daren jiya ne tsohon gwamnan jihar ta Anambra Peter Obi, yayin wata hira da aka da shi a gidan talabijin, ya bayyana cewar bai kagu da cewar lallai sai ya zama shugaban Najeriya ba. A cewarsa ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa LP ne kasancewar ya ga tsohuwar jam'iyyar tasa ba ta daidai da tanadin tsarin sa na siyasa ba. Idan muka dawo nan gida Kanon Dabo kuwa, jiya ne jam'iyyar APC ta gabatar da zaɓen fidda gwani dan takarar majalisar tarayya yankin Kura Madobi da Garin Malam.
Honorable Atiku Yara Yusuf shine shugaban kwamitin zaɓen, kamar da uwar jam'iyyar APC ta tura shi don gabatar da zaɓen fidda gwani na majalisar tarayya. Bayan ƙuri'a 160 da aka tantance da wakilan jam'iyyar suka kaɗa, wato delegate, cinyan takarkaro uku da suka shiga zaɓen, tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso shi ya nasara da ƙuri'u 150, kamar da baturen zaɓen ya bayyana wa manema labarai.
Musa Ilyasu Kwankwaso ya sami ƙuri'a 150. Honorable Kabiru Idris Dan Hassan ya samu ƙuri'a 4. Akwai Hama Ali Aware ta sami ƙuri'a 6. Saboda haka wadda ya samu nasara shine Musa Ilyasu Kwankwaso. Shine sakamakon zaɓe da muka gudanar. Muna addu'a ranar da za a zo a yi zaɓe, general election, Allah ya sa za mu taru mu sake ƙaddamar da shi wannan bawan Allah Musa Ilyas Kwankwaso a matsayin wadda ya samu nasara akan abokan hamayya sauran 'yan takarkari na sauran jam'iyyu.
Jim kaɗan bayan samun nasarar zama ɗan takarar majalisar tarayya yankin Kura Madobi Garin Malam ƙarƙashin jam'iyyar APC, Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ya gode wa 'yan jam'iyya da suka jefa masa ƙuri'a.
Muna godewa dukkanin delegate, muna godewa shugabannin jam'iyya, muna godewa kowa da kowa. Abin sha'awa da wakili daga Abuja, hedikwatar jam'iyya, ya zo ya tabbatar da cewar mun bi ka'ida, kuma ya tabbatar. To mun yi imani duk Najeriya, in Allah ya da wannan zaɓe babu wanda ya isa ya ƙwace shi. Za mu ci zaɓe, za ku mai aiki mu taimaka mutanen Kura da Madobi da Garin Malam. Godiya kowa da kowa.
Ta wani ɓangaren kuma, ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dala sun yi dandazo domin nuna alhinin su da kuma jin ba'asi da ra'ayin wanda ya nemi takarar majalisar dokokin jiha ƙaramar hukumar Dala, Honorable Ado Tati Dala, game da abin da ya faru kan batun takararsa. Dambin magoya bayan sun yi da fifin ne a ofishinsa da ke kan titin IBB a nan cikin birnin Kano. Magoya bayan ƙarƙashin daraktan yaƙin neman zaɓensa sun nuna rashin jin daɗin su kan abin da ya faru na rashin ba su takara.
Ina mai farin ciki tare da jaddada goyon bayana da alfahari da ku bisa wannan cincirindo da kuka yi domin zuwa ku ji matsayarmu da inda muka tsaya a wannan tafiya tamu ta takara ta majalisar jiha, wadda ba mu samu damar shiga wannan takara ba. Wannan ya biyo bayan yadda muka tattauna da masu ruwa da tsaki na jihar Kano da mai girma dufti gamna da shugaban dattawan jam'iyyar APC na jihar Kano, kuma da shugaban dattawan jam'iyyar APC na karamar hukumar Dala. Yadda aka tsara abun da yadda aka ce ana so a yi, muka ce to ba za mu hana ba, kuma za mu goyi baya 100% don a tabbatar da nasarar jam'iyyar APC a karamar hukumar Dala.
Honorable Tati Dala kenan. Sai dai su ma magoya bayan nasu da tun da farko suka harzuka sun nuna rashin amincewarsu da matakin kafin a haƙurƙurtar da su.
A matsayina na Rufai Rabiu speaking, kuma director campaign na tafiyar Honorable Ado Garba Tati, na taho kamar yadda kuke gani da ɗimbin magoya baya na Honorable Ado Garba Tati wanda suke karamar hukumar Dala, ba don komai ba domin irin tashin hankalin da muka shiga da kuma irin abubuwan da suka dame mu, muka kasa zaune, muka kasa tsaye, muka kasa bacci. To amma na haƙurƙurtar da su iya abin da na iya.
To wani ɓangaren kuma, daga kasancewa hanya bar dogaro wajen ɗaukar ma'aikata bayan gwamnatin tarayya shekarun 1980, masana'antun saƙa Najeriya sun gaba da babban tasgaro. Tsadar farashin kayayyakin aiki, rashin ingantattun tsare-tsare na gwamnati da gogayya da tufafi da ake shigo da su daga waje na ci gaba da durƙusar da masana'antun saƙa faɗin Najeriya. Rahoton mu na musamman wannan mako da wakilin Caleb Jacob ya haɗa mana yayin nazari kan halin da masana'antun saƙa ke ciki a nan Kano yayin da ake tsaka da fama da matsalar rashin aikin yi. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton nasa.
Masakun ƙasar nan su ne mafi ƙarfi a ɗaukacin nahiyar Afirka, amma abin takaici shine a yanzu haka abin ya zama tarihi sakamakon durƙushewar masana'antun, kamar yadda hakan ta faru ga Angel Spinning and Dyeing Limited da ke nan Kano. Durƙushewar kamfanin ya bar ire-iren su Abdulmumin Shu'aibu da wasu sama da 3,000 cikin halin ni'yasu kuma cikin mawuyacin halin rayuwa.
To a shekara ta 2010 a Na muka fara samun matsaloli, ƙasar ma ta fara samun matsaloli, ba wuta, ga tsadar lantarki, kayayyakin da ake amfani da su sai an shigo da su, ga dala ta tashi. A shekarar da ta gabata, a cikin watan Satumba, mai kamfanin ya rufe kamfaninsa.
Labarin nasu bai bambanta da na shahararriyar masana'antar nan ta Gaskiya Textile da ke nan Kano ba, wadda ta durkushe a shekara ta 2005 sakamakon tsadar kayan sarrafawa da kuma ɗumbin haraji. Aminu Kabiru na ɗaya daga cikin ma'aikatan masana'antar sama da guda 100 da suka rasa aikinsu.
Wasu daga cikin wanda suka bar aiki akwai masu shekara 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19 da barin aiki. Wa'anda aka rufe suna cikin aiki an biya su haƙƙinsu, amma mu da muka bar aiki da karan kanmu, wanda ya cancanta a ce mu aka fara biya, ba a ba mu haƙƙinmu ba.
Yayin da sama da mutane 117,000 suka rasa ayyukan yi a masana'antun saƙa a shekaru 26 da suka gabata. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan masaku ta ƙasa, Comrade John Adaji, ya bayyana cewa masana'antar saƙa, wadda ita ce babban ma'aikata bayan gwamnatin tarayya, da ke da ma'aikata sama da 500,000 a shekarun 1980, sai dai a yanzu ba su da ma'aikatan da suka kai 20,000.
Ana kawo kaya ne wanda ba a biya haraji a kai. Najeriya yanzu wuta babu. In za a yi aiki, kafi ka aiki ka je ka nima generator, ka samu generator, ka je ka nima diesel, kuɗin shi ya hau.
Yayin da masana'antun ke ci gaba da durkushewa, ƙungiyar masu masana'antun saƙa ta ƙasa ta yi gargaɗin cewa za a ƙara samun durkushewar wasu kamfanoni idan har gwamnati ta gaza ɗaukan matakin ceto su cikin gaggawa. Da suke tofa albarkacin bakinsu game da wannan batu, masu sayar da kayayyaki a shahararriyar kasuwan nan ta Kantin Kwari da ke nan Kano sun ce duk da ingancin kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasar nan, kayan da ba su da inganci da ake shigowa da su daga ƙasashen China da Indonesia ne suka mamaye kasuwar saboda tsadar kayayyakin masaku na nan gida Najeriya.
Kaya atamfa na Najeriya da na Chinese. Na Chinese ya fi sauƙi. Na Najeriya, in ka sa irin wannan quality a high target a kan Najeriya, zai kai 8,000. Da shi ne ya sa mutane sun fi so na Chinese.
Wanda suna siya kayan mu sun fi so na China saboda su rage price.
A Najeriya ana samun lithium kamfanonuwa, kayan Najeriya yana da kyau, to amma yanzu ba a samu sa, yayi wahala sai an tura.
Yayin da yake nuna alhininsa ga gwamnatin tarayya na rashin iya daidaita kasuwar kayayyaki da farfado da masana'antun saƙa, muƙaddashin babban sakataren ƙungiyar ma'aikatan masaku da teloli na ƙasa, Comrade Ali Baba, ya yi barazanar cewa ƙungiyar za ta gudanar da zanga-zangar lumana a ofishin hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa da ke Abuja.
Abin da zama da tattauna za mu yi shi ne mai yiwuwa mu zo mu yi zanga-zanga a gaban ofisoshin customs da procurement office, saboda akwai doka nan da president ta ba da mu da da ofisoshin gwamnati da manyan gwamnati ba sa amfani da wannan order din.
Da yake mayar da martani, kwamishinan kasuwanci da masana'antu na jihar Kano, Barista Muktar Ibrahim, ya bayyana cewa gwamnatin jiha za ta yi amfani da layin bututun iskar gas daga Abuja zuwa Abeokuta da nan Kano domin rage tsadar farashin makamashi da kuma tallafawa masana'antun da ke jihar nan.
Wannan gas da gwamnatin tarayya ta ɗauko shi daga can garin Ajaokuta da zai shigo ta Kaduna ya shigo jihar Kano. Saboda haka masana'antun za su kasance ta inda wannan pipe na gas zai wuce, saboda sai amfani da gas wajen yin wuta ga masana'antunsu, wanda zai rage musu kuɗin da suke kashewa wajen sarrafa masana'antunsu.
Masana sun ce domin kawo ƙarshen ƙaruwar rashin tsaro da na rashin aikin yi da ake ƙara samu a ƙasar nan, farfaɗo da masana'antun saƙa zai samar da miliyoyin ayyuka ga matasa da kuma haɓaka kuɗaɗen shiga da ake samu na cikin gida da kuma rage biliyoyin daloli da ake kashewa wajen shigo da kayayyaki a duk shekara daga ƙasashen ƙetare.
To Allah ya sa a aiwatar da tsare-tsaren da za su inganta masakun na saƙa. A gaishe da Kamaluddin Muhammad cikin fassarar rahoton da Caleb Jacob ya haɗa mana. Shi da mintuna 14 a Kurna da ke ƙaramar hukumar Dala nan cikin birnin Kano. Labaran da zuwar muku ne daga nan Arewa Rediyo 93.1 zangon FM. To madalla. Daga ƙetare, wani babban jami'in hukumar lafiya ta duniya ya shawarci ƙasashe da su ɗauki matakan da suka dace domin daƙile bazo cutar ƙyandar birrai, sannan kuma su riƙa ba da cikakkun bayanai akan rigakafin da suke da shi. Daraktan sashen yaƙi da bazuwar cututtuka masu haɗari na hukumar lafiya ta duniya, Sylvie Briand, shi ne ya bayyana haka wani taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekara-shekara. Ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakan da suka dace domin daƙile cutar.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masana tattalin arziki da kuma ƙwararru a ɓangaren tafiyar da harkokin kuɗi sun gargaɗin cewa Najeriya ka iya fuskantar wata babbar tawaya ta ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, muddin hasashen da Bankin Duniya na cewa tattalin arzikin duniya zai fada cikin masashara ya zama gaskiya. Shugaban Bankin Duniya David Malpass shine ya bayyana haka wani taron kasuwanci da aka shirya a Amurka. Ya ce la'akari da yanayin tattalin arzikin duniya ke ciki da kuma kwan gaba kwan baya na farashin ɗanyen mai, abu ne mai wahala duniya ta kasa samun kanta cikin tawayar tattalin arziki.
Za ku saurari labarin wasanni.
Yayin da ake shirin fafata wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai a yau, tsohon jagoran tawagar Liverpool Steven Gerrard ya ce hasashen yadda wasan zai yi kasance kenan tsakanin ƙungiyar mabuga gasar Premier da kuma ta Real Madrid. A cewar Gerrard, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta yi nasara wasan da za a Farisa da ci 2-0. Yayi wannan hasashe ne a wani faifan bidiyo da aka wallafa a shafin Twitter na ƙungiyar. Shi kuwa tsohon ɗan wasan Manchester City Sergio Aguero ya hasashen cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta iya doke Liverpool a wasan da za a yi a yau.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da tsakar ranar yau da dar Allah, ƙaramar hukumar Kiro a nan Kano za ya kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 39, sai Kaltungo can Gombe ya kasance ne cikin yanayi na rana jifa-jifa a bisa ma'aunin Celsius na 31. Jalingo Taraba zai kasance ne cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 34. A kudancin Najeriya, Kalaba, Cross River da Ewekoro can Ogun za su kasance cikin gajimare da cida a bisa ma'aunin Celsius na 31 da 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Alkahira can ƙasar Masar rana ce za ta take a bisa ma'aunin Celsius na 37, yayin da birnin Addis Ababa can ƙasar Habasha za a samu hasken rana a bisa ma'aunin Celsius na 28. Tun sauro jimlatan kuma kamilatan ƙarshen labaran na barka da su baki na sili. Kafin ne sallama, ga bitar muhimman kaninsu. An ji cewar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ƙara wa'adin zaɓukan fidda goye na jam'iyyu da tsawon kwanaki 6 masu zuwa. Jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ta ɗage lokacin zaɓen fidda ɗan takarar shugaban ƙasa zuwa ranar 6 ga watan gobe. Tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi ya bayyana cewa bai kaguda cewar lallai sai ya zama shugaban Najeriya ba. Da ƙetare kuwa, hukumar lafiya ta duniya ta ce za a iya kawar da cutar ƙyandar birrai matuƙar aka ɗauki matakan da suka dace. Mayanka biyu a kasuwa ɗaya mai tada hankalin kuda. Mayanka biyu a kasuwa ɗaya mai tada hankalin kuda, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabaci albarkacin Arewa Rediyo tana cika shekara 6. Tare da Doris Izan wadda ta tsara labaran tsaf tsaf kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad shine ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Wassalamu alaikum jami'an.